إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسن بسنته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu dama ta zaunawa a cikin wannan masallaci mai tarin albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mamu jagoranci akan abin da za mu karantawa, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Amin.
Amin.
Yau muna Alhamis, 1 ga watan 8, shine watan Sha'aban na shekara ta 1446 hijirar manzo Allah, tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 daidai ga watan 1 na shekara ta 2025 miladi, haihuwa Annabi Isa alaihi salam. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Maryam alaihi salam. Darasin da ya gabata mun kwana akan aya ta 72. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 73, faɗa Allah maɗaukakin sarki: wa idza tutula alaihim ayatuna bayyinatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا؟ وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Da darasin da ya gabata mun karanta ayoyi wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake magana akan kafirai da suke musan tashin alkiyama, musamman ma kafirin da ya sha ija da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa shin yanzu idan na mutu za a yi hiddo ni da rai? Wanda Allah ta'ala ce shin yanzu mutum kafiri ba ya tuna cewa mu muka halicce shi tun kafin wannan lokaci, wanda bai zama komi ba, da ba kowa ba ne, ba komi ba ne. Allah ta'ala ya yi rantsuwa da kanshi, ya ce yana rantsuwa da Ubangijinka ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, tabbas za ni tada su mutane in tattara su wuri guda tare da shaiɗanunsu na mutane da aljannu kangararrunsu. Sannan kuma za mu halarto su a gehen wutar jahannama suna a gugurfana a kan gwiwansu. Sannan za mu hidda daga cikin kowace jama'a wane ne wanda ya yi tsaurin kai ga Allah mai rahama, ya zama wannan mai tsaurin kai shine jagoran mutanen shi kangararru zuwa wutar jahannama. Wanda Allah ta'ala ce sannan mu mun san wane ne wanda ya cancanta ya ƙonu da wutar jahannama. Da irin yadda mutane suka taru, mun san mai gaskiya, mun san mara gaskiya. Duk wanda aka yi ma azaba, to mun san ya cancanci azaba. Duk wanda ya shiga wuta, mun san ya cancanci wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala yi magana kuma cewa babu wani daga cikin halittu cikin mutane sai ya ba akan wutar jahannama. Wannan Allah ya wajabta ma kanshi, kana ala rabbika hatman maqdiya, wani wajibi ne abin hukunta haka Allah ya hukunta. Wanda malamai sun yi maganganu akan yaya ne za a wuce wa a wutar jahannama. Wasu ce shiga za a yi du a wuce, kafirai su ƙoni da ita a bar su nan, musulmi kuma ba za su yi zafinta ba, za ta zama kamar yadda wuta ta yi sanyi ga Annabi Ibrahim, sanyi mai aminci. To haka zai kasance. Wasu kuma suka ce ana nihin bisa ainihin kadarko ko gada Ta siraɗi shine abin da ake nihi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin siraɗi cewa mutane wasu za su wuce kamar kyaftawan ido, wasu kamar gudun iska, wani kamar gudun doki, wani kamar gudun mutum, wani kuma kamar tahiya, wani kamar jangindi. Wasu malamai ka ce shine abin da ake nihi wucewa akan wutar jahannama. Allah ce sannan za mu tseratar da wanda suka yi taƙawa, masu jin tsoron Allah, su kuma azzalumai wanda suka yi shirka da bid'o'i da sabon Allah, to za mu bar su a cikin gurfane. Allah ka tsare mu.
Amin ya rabb.
Allah tabaraka wa ta'ala ce wa idza tutla alaihim ayatuna, idan ana karanta masu ayoyin mu na alqur'ani, qala allazina kafaru, kafirai sai su.